Zubaida, littafi na 17. To alhamdulillah. Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka bani iko da dama na shigo cikin littafin Zubaida, littafi na 17. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta. Farkon ƙaga, ƙarshen aiki, imamul mursali na katimul anbiya, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu garzaya zuwa littafi na 17 ɗin, wato littafin Zubaida. Rubutawa Saminu Aliyu, karantawa mai nishaɗantar da ku kuma har ila yau daga taskar ɗan Hamza. To a madadin Saminu Aliyu da ɗan Hamza, ne mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa ai sauraro lafiya a cikin littafi na 17 ɗin, inda na san dai ba ku manta da inda muka kwana a littafi na 16n ba. To don haka nake cewa mu je zuwa. Gashi dai labari ya ɗauki zafi yanzu kam. Wannan takaitacce kenan. To a littafi da ya gabata mun juyo ne inda ya sake ɗago Tarik ya buga shi jikin dutse, take jini ya ɓallo masa yake kwarara. Ganin haka ya sa Umar ya soma ja da baya. A littafi da ya gabata mun kwana daidai nan. To a halin yanzu za mu ɗora daga nan ɗin. Kai kai kai, lallai labari ya ɗauki zafi. Ban san Alhaji Kasim na da tarin maƙiya ba, ban san kuma Jalal da Zubaida na da tarin masoya haka ba. Kai kai kai, abin da ya ba cewa komai, mu je zuwa kawai. Da baya da baya Umar ya ringa ja, ganin Tarik baya numfashi. Zulaihar kuwa tsoro da firgici ne ya cika ta, kunshe bakinta ta yi da ƙarfin gaske tana girgiza kai, hawa yana fita. A guje suka hango motar ta fice daga kwanar. Kallon 'yan sanda da suka bi motar da shi ne, tabbas ita ce motar da mahaifin Tarik ya yi rifotin. Detective Amir ya ɗan yi jim kafin ya ce zuciyarsa, lallai fa motan Barista Komo ne, me yayi a nan kuma shi yake nafin na Tarik? Da sauri ya shiga girgiza kai. Rashin yadda da abin da zuciyarsa ke gaya masa, da sauri ya ce da direban nan ya shiga bin shi kawai. Hakan ya kasance, ba su tarar da kowa a wajen ba. Can gefen wani dutse suka hango Tarik, da sauri suka karisa yadda yake, suka nemi taimakon ambulance, sannan aka je aka yi gwaje-gwaje. A gefe guda tana zaune a farfajiyar gidan, gefe furanni ne suka ƙawata wurin da madaidaita. Haka zalika ko sauraron motan ba ta yi ba, domin gaba ɗaya ta yi nisa a duniyar tunani. Daga cikin motan fitowa ta yi waje, tana nan a zaune. Ya jima yana kallon ta yadda take tsaye a wurin nan, zuciyarsa na raya masa abubuwa. Lokaci guda a hankali soma takowa har yanda take jin jikinta ne ba ta da wani a wannan wajen, yanayi kawai ta tsinci kanta har lokacin da suka keɓe take ji. Juyowa ta domin a zabure tak ta tsaya tana duban sa lokacin da suka yi ido huɗu. Sun jima suna kallon juna kafin Zubaida ta yi saurin juyowa tana mai da ƙwallon da ya cika mata ido. Da sauri Jalal ya rungume ta ta baya, ya ɗora haɓarsa a saman kafaɗunta tare da limshe ido. Kasa kataɓus ta yi, sai limshe ido ta yi da ta yi limshe idonta, siraran hawa yana sauko mata. Wani irin murya mai cike da rauni ta ce, "Ya je, please, please let." Daɗa matse ta yi a jikinsa sosai, yana wani irin yanayi. "Baby, I miss you, I miss you so very much. I'm sorry na cutar da ke ko, but believe me, sweetheart, abubuwa ne suka zo min wani irin yanayi. It was never my intention to let you down." Kukan da take matsewa ya kubuce mata, ƙoƙarin ɓamɓare hannayensa take a jikinta, amma ta kasa. Ƙaran motar polisawa ne da ya gauraya anguwan gaba ɗaya. Jalal ya juya har Zubaida ba su ji ba, domin kuwa juyar da ita kawai yayi yana rungume da ita inda suka kasance haka. Duk ciwon da ke jikinsa sun ɓata masa jiki, ita ma jikinta ya ɓaci da jini. Har su Anna da Ansar da Hamma inda suka fito daga gida, Jalal da Zubaida na rungume da juna. Amir ne da wani sajan suka shigo gidan. Ansar ya saurin ƙarisawa ya miƙa ma Detective Amir hannu tare da faɗin, "May I help you?" Sai a lokacin Zubaida da Jalal suka saki juna, kallon suka soma bin su da shi. Jalal ya ƙariso da sauri ya rungu haɗe da riƙe hannun Anna, suka haɗu da Hamma. Musabaha suka yi ƙariso wajen nan nasu. Shiru kawai ya yi ƙariso yana kallon su kurum da shi, daga gani rigarsa duk ta ɓaci da jini. Jalal masu yake kallo kafin ya ce, "Anthony, lafiya? Me ke faruwa ne?" Daga Ansar har Hafiz kasa cewa komai suka yi. Amir ya ɗan zura hannunsa aljihu kafin ya ce, "Jalal, I'm sorry, amma dole sai mun tafi da kai station. Alhaji Maina ya riga ya mana reporting na ɗansa wadda ka ɗauke, ya ba da lambar motar Barista Komo a matsayin suspect." Tun kan ya shiru Jalal ya soma girgiza kai tare da faɗin, "No, ban kashe shi ba, ban kashe shi ba. Magana kawai muka yi da shi, kuma na bar shi a inda muka je.
Ban kashe shi ba. Gaba ɗaya suka zuba masa ido. Su Zubaida kotu ne suka ƙariso, fuskan su fal da tsoro. Direct inda ya girgiza kai kafin ya ce, "I'm sorry Jalal, amma dole sai mun tafi da kai." Juyawa yana magana yana kallon Zubaida wadda bata fahimci me ake ciki ba. Detective Amir, please, da Allah, is there something we can do, please? Cewar Ansar kenan cikin tsananin tashin hankali. Ya girgiza kai ya ce, "Anthony, akwai abubuwan da ya kamata, amma ba zai yi yanzu ba. Duk abin da zan faɗa maka, a matsayinka na lauya ka riga ka sanya doka take." Ya saurin matsowa ya ce, "Ni lauyansa ne." Ya dafa kafaɗin Jalal ya ce, "Ƙwarai kuwa, you are an innocent, I know you are innocent. Abin da za a yi kawai yanzu, tunda baka kashe shi ba, kar ka damu, zan tsaya sai gaskiya ya fito." Kasa furta komai yayi sai ambaton Allah da yake a zuciyarsa. Amir ne ya dubi sajan ya ce, "A sa masa ankwa." Kuma ya kamo hannun Jalal ya zura hankwa yadda za su yi. Anna da Zubaida mutuwar tsaye suka yi tamkar gumaka. Hamma kuwa tuni tun da 'yan sandan nan suka soma suka yi hakan ɗin. Hadiza inda ta cika ta yi fam da farin ciki. Kallon Detective Amir suka yi kafin ya ce, "Just a minute," inda ya gyaɗa masa kai kafin ya kai gaban motan. Zubaida da Anna duka hawaye suke yi ba kaɗan ba. Jalal ne kawai ya juyo daure ya daure ya dube sai riƙo Zubaida da Anna yake faɗin, "Karfa ku damu." Muryarsa ta soma sarƙewa, ya ci gaba da faɗin, "Komai zai wuce, wata rana sai labari." Anna ne ta riƙe shi, hawaye take, bata furta ko da kalma guda ba. Zubaida ko girgiza kai take, kuka sosai take. Cikin tsananin kuka take faɗin, "Don't leave me, ya je, don Allah kar ka tafi ka bar ni, na san wannan duk yana cikin sharrin su." Hannu ya sa ya share mata hawaye ce, "Take care, kin ji? Ki kula fa da kanki da Annana. Ina son ku duka, I love you all so much." Daidai nan sajan ya jawo shi suka wuce suna tafiya. Bin su ta tare da faɗin, "Ina za ku kai min miji? Ku da min da mijina, ba mai laifi ba ne, he is innocent. Da Allah ku damin da shi." Tana magana ta ƙarisa gaban Ansar tana kuka tare da faɗin, "Za su tafi da shi ya Ansar, sun fi tafi da shi kana gani." Ta dawo gaban Hafiz tana faɗin, "Barista, do something please, kar ka bari su tafi min da mijina, zan iya rantsewa ba shi da laifi." Ganin babu mai tanka mata ne kawai ta dawo wajen Anna tare da faɗin, "Anna, ki ce su dawo da shi, I can't lose him, please." Hamma inda ya ƙariso ya riƙe ta yana mata rarrashinta. Hadiza taɓe baki ta ce, "Haba haba, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gaba ɗaya kowa sai wahala yake sha akan rai guda. Ina mai shari'an ma mutane da dama ana ta wahalar da su. Tun farko da baki fara magana ba, da baki shigar da ƙaran ba ma, da abin bai kawo haka ba. Sai ka ce akan ki aka soma fyaɗe, ƴan mata nawa aka yi ma fyaɗe? Ga irin ta nan kin gani, babu budurcin ba, kuma haka zalika babu Jalal ɗin ba, shi ma sai ki rasa shi." Ansar da Hafiz ne suka shiga mota suka bi bayan su. A nan kuwa girgiza kai kurum, hawaye ci gaba da zubo mata ba yadda ta iya. A zuciya Zubaida ta ƙariso game da ɗaga hannu za ta kwaɗa mata mari. Ganin Hammada ta yi a gefe ne yasa ta sauke hannunta ta ci gaba da ambaliyar hawaye. A yiriri, lallai Zubaida, a halin yanzu wayanki ta yi ƙwari ta kai yanka. Yau ni ce zaki ɗaga hannu ki marin, zaki iya marin wannan lusarin yayan naki? Ki Musa mana idan ƙarya ne. Muna zaman zaman mu a garin da muka baro dalilin ki kenan, kowa na shan wahala dalilin ki. Ko ina muka je muna kafa kafa da rayuwar mu saboda komai. Ga abubuwan da suka kasance. Take ta durƙusa a wurin inda Hadiza ta wuce cikin gida, ita kuma kuka take. Tabbas abin da ta faɗa haka ne. Everyone yana cikin matsala saboda ita, ta kasance mai son kai, duk saboda ita haka ke faruwa. Me ma haka? Da ma bata yi hakan ba da duk bai faru ba, da ba a kawo wannan lokacin ba. A halin yanzu ba za ta iya ɗaukansa ba anymore, dole za ta san me za ta yi. Ta ƙara zancen zucin nan nata tare da girgiza kai cikin tsananin kuka. Amma ne ya durƙusa ya shiga share mata hawaye, yana lallashinta, yana faɗa mata ko ɗaya ba laifinta ba ne, duk abin da ke faruwa muƙaddari ne daga Allah. Rungume Hamma ta yi suka ci gaba da kukansu mai tsuma zuciya. Allah dai ya taimaki Allah ya taimake ka Abba, mun shirya za mu wuce. Mai martaba ya jinjina kai cike da jin daɗi irin wanda bai taɓa ji ba kafin ya ce, "Ubangiji ya kai ku lafiya ya ba ku nasara Abdallah. Baba Ciroma yana waje, za ku tafi tare. Ku tafi ku biyu tak, na amince da ku 100% a wannan lamari. Duniyan nan ba ni da wadda na aminta da shi tamkar kai. Ya Ciroma kuwa yayana ne, mahaifinmu ɗaya, za ka riƙe min amana. Ka taho min da ɗana lafiya." Shatima ya sake rausar da kai kafin ya ce, "Abba, insha Allah za ka same mu masu riƙon gaskiya da amana tsakani da Allah." Mai martaba ya jinjina kai ya ce, "Tashi ka je, Allah ya ma albarka." Shatima ya amsa da amin kafin ya yi godiya ya fice ga mai martaba. Fatan sauka lafiya mai martaba ya yi musu, inda suka kama hanya. Babu yanda Shatima bai yi ba.
Akan su yi amfani da private jet na kamfanin mai martaba Modibo Corporation Company, amma Fir Baba Ciroma ya ce da mota za su tafi, kuma Shatima shi zai direbin. Ko kaɗan baya son wannan yanayi, babban mutum ne kuma abokin mahaifinsa ne. Girgiza kai kawai yayi inda ya fice. Shi dai baba kam tun da dai ka zaɓi haka, amma magana ta gaskiya fa na san dare za mu yi sosai tun da Gombe da Abuja ba Gombe da Bauchi ba ne. Baba Ciroma ya gyaɗa kai kana ya ce, ƙwarai kuwa Abdullah, kai baka san tafiya da mota zai fi sirri ba ne? Ai idan muka je kai tsaye ba za mu nuna kanmu ba saboda ma guje ma abokan gaba da mahasada. Ka san duniyan nan ta cika da azzalumai. Jinjina kai Shatima ya ce, haka ne baba, to Allah ya kai mu lafiya. Baba Ciroma ya murmushi ya amsa da amin. A gefe guda ko ya kasance ne, no, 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 uncle, don't start hakan. Ta ma za ka ce a sayar da gidan daɗi na bayan kuma ka san wannan gida ne kurum ya mutu ya bar mana? Labib ne ya faɗi haka cike da ɗaga murya. Alhaji Kasim ya ɗago tsegege yana kallon sa kafin ya ce, Labib, ka san dai ba zan lamunci wani iskanci da iya shege da kamin a baya ba, masu wanda kamin a baya ba. Waye ma tukunna? Waye wannan? Saboda me nake duk ba akan ku ba ne? Ba ku kuka fara ja mini wannan abubuwa ba? Ga kariyar arziki da ya zo, duk ba ku ba ne? Idan baka sani ba ka sani, gidan mahaifinka ya kasance duka kusan nawa ne. Haka zalika har kuwa zuwa rana mai kamata yau ba a gama biyan bashishikansa na banki ba. Sannan waye ma zai ce zai biya? Ba ni din ba ne? Kai ka sani fa, na gaya maka, dole za a yi haka. Dole a sai da gidan nan, a sai da gidan nan Jamil, a sai da gidan Jamil, ku dawo nan kai da mahaifiyarka gidana ku zauna, tunda ita tana nan za ta kula da ku, kuma komai na nan. Kamfanin nan yana buƙatar tallafi, in ba haka ba yana dab da fuskantar tattalin arziki na karyewa saboda ɗimbin asaran da muka yi da kuma cire shiyoyi da aka yi wadda Alhaji Tahir ya yi nasa. Labib ya ɗago yana duban Alhaji Kasim kafin ya ce, "Uncle, don't tell me Marafa da Dasuki are not more business partners. Menene ya faru haka?" A daidai nan Salim ya turo ƙofar falon ya shigo. Alhaji Kasim ya dube su duka biyu. A yanzu ne ya tuna, ashe lokacin da Alhaji Tahir ya mutu suna prison. Gyaran murya ya kafin ya ba su labarin ƙonewar kamfaninsa da mutuwarsa da ya yi a cikin wannan wuta. Girgiza kai kawai Labib ya tare da faɗin, "Ƙarya ne, ƙarya ne uncle, kai ne wannan azzalumin. Kai ba mutum ba ne, you are not a human. Na tabbatar wannan duk aikinka ne." Salim kuwa tsalle ya shaƙo wuyar mahaifi, wayo Allah, wuyar mahaifin nasa tare da faɗin, "Ka kashe mahaifinta, ka kashe mahaifin matana. Why, why that? Kausar wadda nake so, sannan ka jefa rayuwarta a cikin garari. I will never forgive you. Ba zan taɓa yafe maka ba daddy akan abin da kai. Enough, enough." Alhaji Kasim ne duka masa wani mugun tsawa kafin ma ya ci gaba da faɗin, "You are all stupid. Kuna nan mahaukatan yara ne. I did it all for you to save you from going to gidan kaso. Amma wai sai ku zo kuna min wani maganan banza. Na rasa abubuwa da dama. I almost lost my company because of you. Duk abubuwan da nake na yana nema ya zo ya rargaje saboda kaɗai rafin na wannan yarinyar da kuka yi. Ga komai na zuwa, ku ne, ku ne, ku ne silan komai. Amma a halin yanzu kun zama kun zo wani irin shashashe, but we are not heartless like you." Labib ne ya faɗi haka cikin ɗaga murya. Daidai nan barista ya shigo cikin tashin hankali ya sanar da su abin da ya samu Tarik. Gaba ɗaya suka fice cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Alhamdulillah. Muna nan a cikin littafin Zubaida, littafi na 17. Kun ji inda labari ya kasance. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kaya. Wannan kenan. A ɗaya gefe na labarin namu ko tun daga ya dawo gidan hankalinsa ya gaza kwanciya. Gaba ɗaya inna ta kasa gane kansa, inda ya shige ƙarshe kawai ya wuce. Ya nufi ɗan ƙaramin firish inda ya buɗe kwalban whiskin sa ya shiga kwankwaɗa, zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. A hankali da yake furta, "I have already started. Na riga na zo ƙarshe, kuma yanzu komai yana so ya zo ya lalace mini." Ya yi wani murmushi kafin ya ce, "Jalal, a halin yanzu kowa ya riga ya yarda kai ka kashe Tarik. Shikenan, na yi nasara a kanka. Yanzu ya kasance dai saura Salim da kuma Labib, su ma kuma za a mai da su gaban kotu." Ya ɗaga kwalban nan ya shanye, sannan ya ji wani irin yanayi, ya fara tuno yadda komai ya kasance. To a halin yanzu gashi komai yana zuwa success. Ya ƙara fashewa da muguwar dariya. A gefe guda kuwa, a tare su Alhaji Kasim suka shigo asibiti baki ɗayansu. Momin Tarik sai sharɓan kuka take tamkar ran da zai fita.
Alhaji Maina kuwa zama kurum yayi yana wani yanayi game da dafe fuskansa da hawaye da yake zuba. Duk wani abin bakin ciki duk bashi baki da Alhaji Kasim suke ba fahimta yake ba. Haka doctor ya fito daga theater room ya zame hand glove ɗin da ke hannayensa. A tare suka miƙe suka nufi doctor. "Ya my son nawa yake? Me ke faruwa? Faɗa mini," cewar Alhaji Maina cikin rawar murya. Tuni Momi ta wuce ɗakin, sai da Salim ya saurin ya riko ta tukun faɗi take, "Let me see my son, just let me see him. A halin yanzu yana buƙata ta." Haka Salim ya rinka ƙoƙarin tare ta tana fiffisgewa. Doctor ya ɗan shafe goshin shi kafin ya dubi Alhaji Maina ya ce, "Follow me to my office." Babu musu suka bi shi tamkar raƙumi da akala. Alhaji Kasim na biye da su. Doctor ya dube su kafin ya ce, "I'm sorry, Alhaji Maina." Jin wannan kalma ne yasa Alhaji Maina ya soma girgiza kai tare da faɗin, "No, no, doctor, I can't lose him. He's my only son wadda Allah ya ban, shi kaɗai ne." Alhaji Kasim ya dafa kafaɗar Alhaji Maina kafin ya ce, "Kwantar da hankalinka, my friend, everything will be alright." Doctor ya ɗan furzar da iska kafin ya ce, "Alhaji Maina, ɗanka ya riga ya mutu tuntuni. A halin yanzu ban san ya za mu yi ba." Bai mutu ba. I'm sorry to say, ya riga ya samu internal injury a kwakwalwar shi. A halin da ake ciki yanzu, a daidai wajen da ya samu wancan matsalar, to a halin yanzu ma buguwar a nan ne, the same dai wajen da ya samu a kwanaki. A wannan karo mun yi ƙoƙari mun cire jinin, amma bai taɓa kwakwalwarsa ba. A halin yanzu dai yana buƙatar ya samu nutsuwa tukunna, ya shiga ciki sosai. Magana ta gaskiya, ɗanka rayuwarsa na cikin tsananin hatsari, duk da dai rayuwa da mutuwa na Allah ne, amma kuwa ko ya yi rai, memorinsa ba zai taɓa dawowa kamar yadda yake da ba. Sannan ya samu problem medulla and spinal nashi. Abin da zai iya yiwuwa dai shine sai a hankali. Ko ya yi rai dai, ba lallai ya iya wani moruwa ba. Duk abin da za mu yi dai mun yi. Yayin da doctor ya shiru, Alhaji Mai ne soma girgiza kai kurum. Alhaji Kasim ko cewa yake, "Waye ya masa haka? Waye ya masa haka? To kuma waye sai ya biya abin da ya aikata." Doctor ya ɗaga hannu kafin ya ce, "Try to calm down. Abin da za ku yanzu ba shine wani abu ba. Kar a bar mahaifiyarsa ta ji wannan bayani, shi yasa na keɓe da ku." Alhaji Kasim ya jinjina kai kafin ya ce, "Haka ne, doctor, mun gode." Kama kafaɗunsa Alhaji Maina yayin da suka wuce reception inda Labib suke. Har lokacin Salim na zaune gefe inda mom take ta cizgan kuka. Ba su samu ganin Tarik ba, domin ko yana nan a intensive care unit. Banda sautin na'uran da yake fita, baka jin komai a wajen. Salim ne dubi Labib ya ce, "Kai, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a ce Jalal ne haka, ba Jalal ba ne wannan." Ya furzar da iska kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko da Jalal zai kashe wani, ba zai kashe Tarik ba, ba ma zai iya kashe wani daga cikin mu ba." Salim ya taɓe baki ya ce, "Kai, dole da wani abin da ake shiryawa wadda ba mu san da shi yadda ya kamata ba. Idan ko ya kashe Tarik, to lallai kan muna cikin matsala. In har shi ya kashe Tarik, to muna cikin list ɗinsa, tabbas zai zo gare mu." Tsaki Labibu ya kafin ya fashe da dariya ce, "Kai, kai, kai, polisawa sai riga sun kama shi, ka daina jin tsoro. A halin yanzu yana hannun hukuma. Mama boy, dole ma prison nan kawai zai koma, ashe babu abin da ya ragu. Abin da yanzu yake ciki shine kawai za mu sanya za a yi." Labib ya sake fashewa da dariya. Gajeren tsaki Salim ya ja ya ce, "Stop joking around already. Abin da nake so ka gane yanzu, wannan serious matter ne." Dariya Labib ya ƙara yi. Daidai nan Barista Munir da Alhaji Kasim suka ƙariso. Alhaji Kasim ya dube su kafin ya yi murmushi ya ce, "You are boys, you boys, you are lucky. Ku gode wa Allah." Kallonsa suka yi da alamar tambaya a fuskansu. Alhaji Kasim ya ce, "Na san ba ku gane mai nake nufi ba, amma yanzu zan fayyace muku abin da nake nufi. Abin da muka hango muku ne da barista." Sai da ya karkatar da babbar rigansa kafin ya soma faɗi. "It's something very easy. Na san dukan ku kun san Jalal ba zai iya kashe Tarik ba." Suka gyaɗa kai tare. Alhaji Kasim ya kuma gyara tsayuwar shi kafin ya ci gaba da faɗin. "According to Jalal statement, Tarik kafin ya mutu ya roƙe shi ya kashe shi, amma bai kashe shi ba. Sannan kun san tun ba yau ba dai Tarik ya riga ya gama shirya komai. To a halin yanzu dai ba abu ne mai sauƙi ba da za mu iya faɗa. Ba zai faɗi komai akan Zubaida ba. A halin yanzu dai komai ya wuce, mun riga mun tura komai, za mu san yadda za mu gama. Na san yanzu a halin yanzu komai yana kan hanya. Idan har ta yi hakan, shikenan, sai mu ce za mu ba da komai da komai na kotu cewar Jalal bai kashe Tarik ba. Hasali ma Tarik ɗin ne yunƙurin kashe kansa. Ku da kuka rayu da shi a prison za ku ba da shaidan haka. Kun ga daga nan no more wani tsoro ko kuma damuwa. An rufe babin Zubaida har abada." Dariya suka tuntsire da shi baki ɗaya dukansu su biyu, Salim har da rungume daɗin su tare da faɗin, "Ƙwarai kuwa daddy, mun gode." Labib ko shiru yayi. "Uncle, baka taɓa burge ni irin yau ba." Alhaji Kasim yayi murmushi kafin ya ce, "Na sha faɗa muku, ku yara ne, duk faɗi tashin da nake a kanku ne saboda ku ne. Yanzu abin da nake so da ku shine ku yi shiru tsakaninku.
No one should know, not even your moms. Kun gane? Gyaɗa kai suka yi cike da jin daɗi kafin su fice daga asibitin ɗin. Wannan kenan. A gefe guda na ɗayan labarin namu ko, tafiya suke kan kwalta suna ta sharara uban gudu wani lungu da saƙo na hanyar Gombe to Abuja tsab. Shatima ya haddace su a kansa. Baba Ciroma sai goge magogin munafurci yake tare da zazzare ido kaman Audu da Audu. Banda sautin kira'ar Sheikh Shuraim da yake tashi na Suratul Yusufa, babu abin da kake ji a motar. Tafiya suke ba kaɗan ba, sun wuce Bauchi har sun wuce wani ƙauyen da yake wasu ƙauye ne da yake gaba da na Rabi kaɗan. Baba Ciroma ya dubi Shatima ya ce, "Alhamdulillah. Ni kuwa ina so na tsaya a nan na kama ruwa fa." Shatima ya ɗan yi slow ya kalli agogon jikin motar da ta nuna ƙarfe 6 da wasu 'yan daƙiƙai. Cike da girmamawa ya Shatima ya samu Baba, da ka bare mun shiga Tilden Fulani tukunna tunda mun kusa shiga, amma fa nan waje ne mai matuƙar hatsari, ba a fiye tsayuwa ba. Ga mu ga Tilden Fulani yanzu za mu ƙarisa, kaga zai fiye mana sauƙi, mun sallan magariban mu duka a can. Allah sarki, Tilden Fulani. To ba zan wuce Tilden Fulani ba sai na isar da saƙon gaisuwa na ga mutan baki ɗaya tare da kuma Zinat Z. To alherin Allah ya kai miki a duk inda kike, Zinat. Hakika ba zan manta da karamcin ku a gare mu ba. Fatan alkhairi ga mutan Tilden Fulani baki ɗaya. Baba Ciroma ne ya cika ya yi fam a take ya soma bore tare da faɗin, "Aikin banza, aikin wofi, ni Aliyu mai martaba. Wai ni za a haɗa ni da yaro tafiya, wai na faɗi abu sai ba zai yi ba. Sarauta ce, sarauta ce ai ta Allah ne, Allah ne mai bada ta, kuma Allah da yardan Allah ni ne akan kujerar nan ba wani ba. Ina bin sa ne bisa umarni sau da ƙafa, duk da dai ƙanina ne, amma kuma ba zan lamunce ma wulaƙanci da reni daga yaran cikina ba." Jack Shatima ya ja birki tare da mamaki, me ya kawo waɗannan maganganu? Baba Ciroma ya ci gaba da faɗin, "Haba dan Allah, ni ka buɗe mini, ni za ka tsaya kana mai haka, ka buɗe min na fita, ɗan ƙwal uba kawai." Muryar Shatima na rawa ya shiga bashi haƙuri tare da buɗe lock. Ai kuwa Baba Ciroma na fita wasu mutane suka shigo da sanduna da gorori suka nufo su, inda haka zalika suka fara dukan mota iya ƙarfin su. Duk da sun fasa musu gilas na mota bai hana shi danna giya da ƙarfin gaske ba, ya ribas. Lokaci guda suka soma ransa ya soma ɓaci, inda ya bar Baba Ciroma dole ya tafi ya nemo masu ɗauki kafin a yi kan mai uwa da wabi. Bawan ba ƙanin karatun arne. Tun daga baya kaɗan suka wuce cikin point na sojoji, dukan Baba Ciroma suke iya ƙarfinsu, yana faɗin, "Ba ni bane, ba ni bane, ku saurara, ba shi bane, wallahi shi ne wanda ya gudun nan, na rantse muku ni ne na biya ku kuɗi ku kashe mini shi, kuma kun zo kuna hakan ku me rai." Ƙauyawan nan ko sai dukansa suke tare da faɗin, "A radun Allah ƙarya kake, kai ne, kai ne. Ya ce mana zai ajiye ka a nan wajen mu gama da kai, ku buge shi." Rititim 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 kake ta jin sanda na sauka. Banda ƙalu inna lillahi ba abin da Baba Ciroma yake yi, tun yana iya motsi har ya daina motsi. Daidai nan su Shatima suka iso, ya isa cikin point da yake wurin nan suka ƙariso nan, suka gudu suka shige jeji. Ruwa aka kwashi Baba Ciroma, ruwa ruwa aka kwashe shi inda aka yi mota da shi. Nan kuwa aka asibitin Bauchi, Tafawa Balewa University Teaching Hospital Bauchi, nan aka karɓe shi ba da sauri ba, ba da gaggawa ya ɓata lokaci ba, aka yi emergency da shi. Rai a hannun Allah. A gefe guda kuwa, tun da ta dawo gida ta yi jigun, ko abinci ta kasa ci. Wunin wannan rana haka ta yi shi babu cin abinci. Goggo ta lura da haka, domin ko duk barkwancin Zulaiha da yau shiru ta yi. Imam ne ya shigo gidan, dawowarsa kenan daga makaranta. Ya jima yana lecture bai samu zarafin tashi ba sai yanzu saboda gudanarwa da aka yi. Ya sha mamakin ganin su a zaune saman tabarma yanda ya saba dawowa ya iske su. Kai tsaye ɗaki ya wuce ya ajiye littattafai kafin ya nufo ɗakin Goggo. Zulaihar bata falo sai Goggo da take faman saita redo. "A'a, Imamu, an dawo ne?" Goggo ta tambaya tana murmushi. Imam ya ƙarisa faɗin, "Ina yar?" "Eh, yar tsohuwa ta. Allah ya yi sun sake ni na dawo." Goggo ta yi murmushi ta ce, "To bismillah, maza ka ci abinci, yau mutumin ka aka yi, wato ɗan wake." Imam murmushi kaurun mai hankalinsa ya fi karkata ga ina zai hango Zulaihat. Goggo ne ta katse shi da faɗin, "Lafiya dai ko?" Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Goggo, Zulaihat ba?" Ta rage murya kafin ta ce, "Tana ciki. Haka kawai yau ta wuni, ƙila dai bata jin daɗi ne. Ka shiga ka tambaye ta, na san za ta iya faɗa maka." Ba ta jin daɗi? Ya furzar da iska fuska da damuwa, miƙewa ya nufi uwar ɗakin Goggo wanda yake faɗin, "Barin duba ta." Ya knocking na ƙofa. Da sauri ta goge hawayen idonta ta ɗauko mayafi ta rufa, sannan ta bashi izinin shigowa. Tun daga ganin yanayinta.
Ya san babu lafiya. Ƙarfin hali ta tana ƙoƙarin ƙaƙalo murmushin dole ta ɗora a fuskanta. "Student, yau baka dawo da wuri ba, wato abubuwan sun yawa ne ko ka samu a damuwa?" Tsare ta da idanu yayi kafin ya ce, "Me yake damun ki?" Fari dai da idanu ta masa hararan wasa kafin ta ce, "Ban gane ba, kalau nake fa." Imam ya ajiyar zuciya kafin ya ce, "Ha ha ha, you look so worried. Sannan kuma goggo ta ce min yau haka kika wuni. By now kin san na riga na san ki komai da komai sosai, so just tell me me ke faruwa." Zulaiha ta share hawayenta da suka cika mata ido, zuciyarta ta sake faɗin, "Ba zan iya hakan ba, ba zan iya share it with you ba Imam, ba zan iya gaya maka ba. I can't tell anymore, ina matuƙar tsorace." Imam ya shiru yana karantar ta, a hankali ya ce, "Wani abun aka yi miki wadda baki so?" Girgiza kai ta kafin ta ce, "Never, kawai kawai a bar zancen, zan bar gidan nan kawai. In ba haka ba akwai babbar matsala. Ina buƙata na je na ga mahaifina, duk da watsar da rayuwata da I want to see him again and ask him forgiveness. Na san ba laifinsa ba ne, laifin mutane ne da kuma step mother ta, wato yadikona ne da suka ta sa shi min komai. A halin yanzu ban san ya zan yi ba." Tausayinta ne ya ƙara cika zuciyar Imam. Cikin sanyin murya ya shiga lallashinta, yana nuna mata shi zai kai ta har Adamawa wajen iyayenta. To, alherin Allah ya kai wa mutan Adamawa baki ɗaya. Kuma ba zan wuce ba ba tare da na isar da saƙon gaisuwan naku ba. Fatan alkhairi gare ku. Tausayinta ne kama shi, murmushi ya kurum cikin zuciyarta kuma abubuwa da dama ne suke nan cunkus, domin kuwa babban abin takaicinta shine ta kasa yakice soyayyar Umar a zuciyarta. A gefe guda ko ya jima yana tsaye a waje, babu Kausar ba alamunta, sai faman ɗaga kai yake yana hangon benin gida. Asma ko ta sama ta kusan karo, wayo Allah, Asma kuma haka ta kasance. Karo na biyu ta ce, "Don girman Allah Kausar, ki je ki sallame sa. Wallahi ba tafiya zai ba idan baki je ba. Kin ga babu daɗi a ce Malam Liti bai yi da shi ba, ba yadda bai yi da shi bai tafiya ki tafiya, ki je." Kausar ta miƙe a fusace kafin ta ce, "Wannan fa damuwar shi ne. This is worst mistake of his life. Sai ya yi nadamar ta ko kafarsa ƙofar gidanmu da ya da ƙarfin gaske ta figi ƙofa ta fice. Ni kuma cewa ne lalle yau ake yin ta. Zubaida, littafi na 17, Samina Aliyu marubuciya. Tun daga nesa zuciyarsa ke tafarfasa, babu komai a cikinta illa tsana da kyamansa. Hasken tangama tangaman security light ɗin nan ne da ya ƙawata gidan ya haske mata fuska. Wani sanyi ne ya ziyarci ran Salim, murmushi ya duk da dai tsantsar fushin da yake hangowa a fuskarta. Baki na rawa ya soma faɗin, "Sweetheart, I miss you." "Why, sweetheart? Me kawo ka nan ma tukunna?" Kausar ne ta kaɗe ta katse shi ta hanyar faɗin haka da masifa da huci. Salim ya ɗan juya idanunsa game da shafa sumar kansa kafin ya ce, "Kausar, yana da kyau ki saurare ni mu yi magana. Kausar, you and I need to talk. Before then, ki bari na miki ta'aziyar rashin da muka yi na Papi, sannan ki sanar da ni hakan ɗin, kuma ki shigar da ni in gaida mamsi na mata ta'aziyya." Bai kai aya bai ji saukar mari a kuncinsa. Riƙe kuncin nasa yana duban ta yadda marin ya fito, ai kuwa ita ce ta mare shi. Huci take, fararen idanun nan nata duk sun koma jajir saboda tsananin ɓacin rai. Sharewa ya kafin ya ce, "I'm so sorry, baby." Takaicin duniya ya ƙara cika Kausar. Bai ƙarisa ba kuwa ta sake cire hannu ta ƙara masa mari tare da nuna masa gate, tare da faɗin, "Get out. I said get out of here. You really have no shame. How dare you show me your face here after all the damage you and your family caused to my family?" Girgiza kai ya soma yi tare da faɗin, "Kausar, idan fa kika saurare ni komai zai zo. Don Allah ki saurare ni ki fahimci me nake nufi. Na yi iya ƙoƙari na domin na tausashi zuciyata akan ki ta gagara. Do you think I am not also suffering? Rubuta miki takardar nan da na yi kawai shi yafi komai jefa ni cikin tashin hankali da damuwa. Kausar, ba zan iya rayuwa ba babu ke ba. Please ki tausaya mini don Allah. Turn your back on me. Na san ke ma kina so na. I know. Abubuwan da suka faru ne kawai yasa kika tsane ni haka. Ƙarya ne da aka shirya mini. Na tabbatar you never love me. Just get out of here already. Ka riga ka fita a raina. Ka fita kafin na kira maka 'yan sanda na maka sharrin da har abada ba za ka fita ba." Muryarta ne soma shaking, hawaye na zubo mata lokacin da ta ci gaba da faɗin, "Ka riga ka tarwatsa rayuwata, ka tarwatsa farin ciki na completely. You are nothing.
Baka da wani abu, ganinka ba alheri ba ne, tamkar tauraruwa mai wutsiya. I hate you, I hate you, I hate you, Salim Dasuki, I hate you very much. Ta ƙarisa tare da dukan ƙirjin shi da duk hannayenta biyu, kuka take tare da faɗin, "Ka fice ka bar mana gida, get out." Hannayen nan nata ya shiga ƙoƙari riƙewa tare da faɗin, "Enough, enough, Kausar, calm down, ki nutsu ki ji." Fisgewa take tana faɗin, "Let me go." Wato ni ma za ka yi raping nawa ne? Dama abin da ka saba kenan. Da ƙarfi ya riƙe hannayenta, idanunsa suka sun yi ja sosai kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa na yi, amma kin san menene? Duk abin da ya faru ba haka ba ne. Na aikata hakan ne bisa tirsasa wanda Labibu ya mana." Da ƙarfin gaske ta fincike tana dubansa da wani irin tsana da kyama, ta shiga ja da baya tare da girgiza kai. Dafe kansa ya soma faɗin, "Kausar, listen to me, my love." Kan ya ankara kawai sai ya ji ƙaranta nan take, kanta kuwa ta bugu da baya, kafafunta aka gewaye. Wayo Allah! Ta faɗi a kan wasu fulawa. A 60 ya kanta tare da kwala mata kira. Mamsu da Asma a 80 su ma suka fito domin jin ƙaran kiran da ya yi da kuma muryar Salim na kiranta. Gaba ɗaya suka zo. Mamsi kam bata ma tsaya ta duba zuwa batun kan Salim ba, riƙe ta kawai yana jijjiga ta tare da faɗin, "Ki tashi Kausar, please, ki tashi, my love." Jinin da yake fita daga kafafunta ne jefa shi cikin tsananin tashin hankali. Mamsi murya na rawa take faɗin, "Me kai mata? What did you do to my daughter?" Girgiza kai kawai yake yi. "Me kai mata?" "No, Mamsi, I didn't do anything. We really need to take her to the hospital." Juyawa ta yi kawai da ƙarfin gaske tare da faɗin, "Ba zai yiwu ba, kar ka kuskura ka ƙara taɓa min ‘yata. Halin yanzu kai ba mijinta ba ne." Daidai nan Asma ta ƙariso gare su. 460 ta ƙariso tare da kawo musu abin da ya kamata. Mamsi ne ta ce, "Mu je asibiti. A halin yanzu bebin nan yana buƙatar wani yanayi." Momi da sauri ta rungumo ta suka yi mota. Kausar sai cije baki take har yanzu idananta a limshe. Mamsi muryanta ƙasa ƙasa take magana, ta jiyo ta dubi Salim ta ce, "Duk abin da ya samu ‘yata, ka tabbatar da sai na ɗaure ka." Daga haka Malam Liti ya buɗe musu gate. Cikin tsananin tashin hankali suka wuce. Tuhumar kansa yake, me yasa ya buɗe wa Salim ma gate? Ya san ba dan Hajiya na cikin tashin hankali ba da sai ta masa faɗan da ya fi haka. Kaga ka gaskata abin da kunnuwarsa ya jiyo masa inda suka ji. Lallai kam kenan Kausar ciki ne da ita, tana da ciki. Murmushin da bai san daga ina bullo masa ba kenan a fili ya ce, "Na kusa zama baba." Daga nan ya kasa rufe bakinsa, da sauri ya figi motarsa wadda ta kasance Benz kiran 4MATIC E350. Da mugun gudu ya shige ya bi bayansu. A 80 kuwa ta miro ta hango Salim nan, da sauri ta ɗauki wayarta ta shiga neman layin Ansar, bai ɗaga ba. Jin bai ɗaga ba ne ta nemi layin Detective Amir, domin kuwa ranar Ansar ya yi amfani da wayar inda ya kira ta. Amir na ɗauka ta soma magana da sauri, "Hello DT, don Allah, this is Barrister Asma'u, Barrister Kumo yana wani yanayi. Please, we need a security. Wannan gayan yana buƙatar ya cutar da mu. A halin yanzu haka yana biye da mu, kuma sista ta tana cikin wani irin yanayi. Akwai matsala DT, yanzu haka muna hanyar asibiti. Zan yi muku bayani, zan turo muku location da muke. Ina driving ne yanzu. Please, muna buƙatar security." Da sauri Amir ya miƙe yana kallon Ansar da Hafiz waɗanda suke jiran fitowar Jalal kafin ya ce, "Okay barrister, try to text me location as soon as possible. I will be there in some minutes." Daga haka ya fice. Ko gaya masu Ansar ɗin ma bai yi ba ya nufi wurin kuwa. Ansar ya dubi Jalal ya ce, Da na san wajen Tarik zaka je da ban ƙyale ka ba. Jalal, ya kamata ka rage zuciyarka. Ina faɗa maka cewa a halin yanzu wannan babban case ne a gabanmu. Wai ma ba wannan ba, ina ka shiga tukun ka ɓuya bayan sallamanka daga asibiti?" Jalal ya furzar da iska ya ce, "Sace ne aka yi." Kamar daga sama haka Ansar ya ji batun, ya maimaita, "You a kidnapping naka aka yi? To by who?" Girgiza kansa ya ce, "Wannan wanda ya sace ni har asibiti ya je." Nan ya labarta ma Ansar abin da ya faru. Cike da mamaki Ansar yake kallon Jalal gami da girgiza kai ya ce, "Za ka gane mutumin?" "Kwarai kuwa, zan san komai. Come on Jalal, dole za mu je mu yi report yanzu." Hannayensa duka biyu ya ɗaura a saman tebur ɗin da ke gabansu kafin ya ce, "Wannan bayan da kake tunani ba ne, makashi ne shi ma. I don't want him, kar ya cutar da family na. Abin da nake buƙata yanzu zan kula saboda tabbatar min da ya zai kashe Zubaida idan na wani abu wadda ba daidai ba.
Don haka zan yi biyayya ga abubuwan da ya sa ka gane. Ansar, ba na so su san wannan zancen. Keep it between us. Idan har ka faɗa musu, hankalinsu zai tashi, za su damu sosai. Na san shi ne by now shi ne ni ina kulle a nan, sannan shi yana yawo tsakanin al'umma. Ina tsorace da hakan sosai domin zai iya yin komai akan matata yadda ya faɗa. Ansar, dan Allah a kula da su sosai kafin lokacin da zan fito daga nan. Ansar ya shafa kansa kafin ya ce, kana ga ba za mu shigar da complain ba? Girgiza kai yayi kafin ya ce, "No, no, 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 no point of doing that. Kar fa ka mance ina cikin babban case a yanzu haka. No one wanda zai yarda da ni, sannan ba ni da wani hujjan da zan gabatar. Iyakacin shaidar dai ku kaɗai ne kawai. Ku yi naku, ku yi waya. A halin yanzu ina so zan je neman doctor ne. Yanda na je neman doctor, ka gani babu hujja. Yanzu yaushe suka ce za a yi transferring na komai zuwa can?" Ansar ya furzar da iska ya ce, ɗazu daga can muke. A halin yanzu sun gama bayanin komai, za a yi transferring na komai zuwa prison by next week, muddin ba a samu wani kyakkyawan hujja ba, ba a samu cewar ba laifinka ba ne, to dole za a tura ka prison. Jalal ya furzar da iska kafin ya ce, to ya Zubaida take? Girgiza kai ya kafin ya ce, tana nan, amma dai dole tana buƙatar hakan ganinka. Murmushin ƙarfin hali kafin ya ce, okay, fine, ba zan ƙara ba. Ansar ya murmushi ya miƙe tare da cewar, za ka yi magana da Hafiz. Gyaɗa kai ya yi ba tare da ya ce komai ba. Wannan kenan. A ɗaya gefe na labarin namu kuwa, kun san labarin namu kashi-kashi ne, nan ɓangaren, nan ɓangaren, can ɓangaren, can ɓangaren. Mu je zuwa. A ɗaya gefe ko suna isa asibiti, likitoci suka karɓe ta da sauri bayan da Mamsi bata yi da Salim ba ya ƙi barin asibitin nan. Roƙonta yake please da barsa, ya san condition ɗin da bebin suke ciki kuwa. Wai shi ba zai tafi ba. Wani takaici ya ƙara cika Mamsi ganin abin take. Lallai kam dai abin da ke cikin Kausar ne yake ba ta lafiyar ɗiyar tata. Mamsi ta tsorata sosai da faɗin, za mu yi filin ɗin nan na komai, dole za mu sanya za mu yi a kanka, amma ina Salim bai yadda ba, bai yi saduda ya tafi ba. Ana haka DT Amir ya ƙariso asibitin. Bai yi mamakin ganin Salim ba, ya san shine tsohon mijin Kausar. DT Amir babu yadda bai yi da shi ba ya tafi, yaƙi fir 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 fir, amma ina cewa ya shi fa bai zai yi ba. Amir ya cikin fushi ce, to idan son Kausar kake, gara ma ka daina, domin har abada ta wace. Amir ya harzuka ya shaƙo Salim da ƙarfi ya fidda shi daga reception ɗin. Su Momsi da Asma suna cikin ɗaki sanda Dr. Leko ce suna iya shigowa. A kwance suka hango ta saman gado, hawaye yana bin kuncinta, hawayen nan ne a saman ɗaure hannunta a saman cikinta. Kuka take tare da faɗin, "My baby, I lost my baby, I lost my child, I will never forgive Salim." Kuka sosai take yi ba kaɗan ba. Mumsi da Asma suka ƙarisa suna rungume da ita, share matawa suke suna lallashinta ta hanyar ƙarfafa mata gwiwa. Kausar ta goge hawayenta kafin ta ce, don Allah kar ku bar shi ya zo inda nake, na tsane shi sosai. Mamsi ta shafi kanta tare da ce, okay sweetheart, ba zai zo ba. Detective Amir inda ya kore shi ba zai bar shi ya zo gare ki ba. A hankali ta furta, Detective Amir. Mamsi ta girgida kai daidai lokacin da kyakkyawan matashin chocolate color ɗin na ya shigo, wanda akalla ba zai wuce shekara 29 zuwa 30 ba, inda suka shigo tare da Asma. Murmushi ta yi kawai ga wanda ga Kausar ɗin. Hulan da ke kanta irin rigar jikinta ne, haka zalika komai nata ya fito daidai. Daga Amir ɗin har Kausar ɗin sai da suka tsinci kansu cikin faɗuwar gaba. Oya, me kuke tunani zai faru? Ba zan ce komai a nan ba, ni ma dai ban sani ba tukunna, sai na ji daga Samina Aliyu. A gefe guda na labarin namu ko, hankalin Shatima bai kwanta ba, ya tashi sosai, baya son ya sanar da wannan mummunan labari, amma ya zama dole ya je ya isar. Haka ya ji jikinsa a mace, waya ga masarauta ya sanar da su Baba Ciroma dai raina hannun Allah, a halin yanzu ma yana kwance a asibiti. Hankalin mai martaba ya tashi, dole aka sanar da iyalan Baba Ciroma. Ummi kuwa kuka take yi har kusan kwana ta shige toilet saboda cikinta ya gama ɗorar ruwa. Gani take shikenan Allah ya gama kama su, babu wani tarkon da za su sake ɗanawa ya yi aiki. Washe gari mai martaba ya tura tawagarsa zuwa Bauchi domin dubo jikin Baba Ciroma. Khalifa da mamansa ma a washe gari suka ɗau hanyar Bauchi. A gefe guda ko na ɗaya labarin namu, a can cikin garin Abuja, kallon barista Munir suke cike da mamaki. A zuciya Anna ta ce, ka fice mana anan, kar ka kuskura ka zage zuwa. Barista ya murmushi kafin ya ce, Hajiya, ai ki riga kin makaro, sati guda fa ina tare da ku, abu ne mai sauƙi. Idan har kuka janye wannan ƙaran komai zai zo daidai. Amma idan kuma kuna son Jalal ya tafi prison har zuwa ƙarshen rayuwar shi, fine, babu wani matsala.
Na su Salim mai sauƙi ne tunda ba su kashe kowa ba, iyakaci a tsare su ne na tsawon wasu shekaru, daga nan za su fita, shi kuma har ƙarshen rayuwar shi. A ne Zubaida, a halin yanzu zaki kasance ke kaɗai. Na san Jalal shine kaɗai zaɓin ki, shi kike so, duk da na san kalan sadaukarwar da ya miki, ke ɗin ma zaki iya sadaukarwa a kansa. Anna ne ta danna waya tare da faɗin, "Bari dai na kira police tunda ba za ka tafi ba." Dariya ya kafin ya ce, "Idan kun gama shawara, duk abin da kuka yanke sai ku sanar da mu in kun yanke shawaran watsar da ƙaran, a samu kwanciyar hankali." Daidai nan su Ansar suka shigo gida, inda da gudu ya nufi Munir, Hafiz ya riƙe shi fata-fata. Ansar ya yi masa ya fice daga gidan. Suna tsaye cirko-cirko a wajen suna batu. Annan ne ta mayar musu da yanda suka yi dalla-dalla. Zubaida da ta ɓace kamar ba ta wajen ta kasa ce musu komai, inda ta duna tunani ta kasa komai. Can sai ta ce to za ta janye ƙaran kawai. Kallonta suke baki ɗayansu ba tare da sun furta komai ba. Kankace mai labari ya watsu, Zubaida ta janye ƙara. Masu cewa dama ƙarya take suna yi, masu tausaya mata suna yi, ganin abubuwan nan da take yi duka dai ya kasance ita da Jalal abin tausayi ne. Hadiza murna take, tana jiran ranar da Zubaida ta ajiye ƙara ne ta amso kuɗaɗenta, ta ɗau ɗanta, ta cika ma rigar ta iska. Zulaiha da take falo suna sallama da Goggo, kamar daga sama ta ji batu a kafafen yaɗa labarai ɗaukar wai cewar ta fasa, ta janye ƙara. Ta yi saurin koma ɗaki da gudu, ta haye gado ta kulle ƙofa. Daga Goggo har Imam kallo suka riƙa ta da shi da mugun mamaki, suna kallon news ɗin nan ba kaɗan ba. A gefe guda kuwa mamaki ne hana su furta ko da kalma guda. Imam ya saurin binta ya shige ɗaki. A zaune ta da ita dirshan a gefen gado. Imam ya ƙarisa ya durƙusa gaban ta ya ce, "Ki faɗa min me kike ɓoyewa mana ne? Me yake damun ki ne? Kar fa ki min ƙarya." Dagowa ta yi ta dube shi kafin ta share hawayen da suka wanke mata fuska ta ce, "Shine farkon soyayya ta. Ya kula da ni lokacin da na rasa kulawar kowa, ya bani abin da nake nema." Ta share hawaye. Imam ya furzar da iska kafin ya ce, "Zulaihat, wato har yanzu dai baki daina abin da kike ba. To a halin yanzu dole zan kai ki asibiti domin ki ga likita, amma sa damuwa a ranki ba shine zai miki komai ba. Yanzu me kike buƙata? Tell me, do you still love him?" Ya tambaye ta tare da tsare ta da idanu. Harara ta masa kafin ta girgiza kai alamun a to menene abin damuwa? Menene? Wani wanda aka tsare ake tuhumarsa da laifin da bai aikata ba ne. Ta faɗi haka muryar tana rawa. Kallonta Imam yake da mamaki kafin ya ce, "Ban gane ba. How did you know?" Zulaiha ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Ina wurin lokacin da abin da ya faru, na ga komai akan ido na, komai ya faru." Imam ya miƙe a tsorace kafin ya ce, "Zulaiha, ban fahimci me kike nufi ba fa." Miƙewa ita ma ta share hawayen idanunta kafin ta soma faɗi, "Na je kotu domin in ba da shaida akan abin da ya faru. Na samu an gama shari'ar." Ta yi saurin yin shiru kafin ta canza labarinta da faɗin, "Ina so na gaisa da Tarik saboda har ya yi ciwo ban samu damar gaishe shi ba, so na bi shi domin shi da dadinsa ne. Lokacin da na isa, Jalal kuma ya iso. A lokacin ya zo ya ɗauki Tarik ya tafi da shi. Ni ma na ce ba zan bar shi ba sai na bi su a baya. To na bi su. Dalilin da yasa kenan na ce maka na riga na san komai a kai hakan ɗin." Imam ya furzar da iska ya ce, "Jalal a halin yanzu yana buƙatar nutsuwa, kuma yana buƙatar ki je ki ba da gaskiya." Gyaɗa masa kai ta kafin ta ce, "Wannan dalili kenan yasa da zan bar ku, saboda zamana da ku da matsala." Tana faɗan haka ta hango fiskan Umar. A gefe guda kuwa hannayensu suke riƙe cikin na juna suke duban juna. Girgiza kai Jalal ya tare da faɗin, "Ban yarda ba Zubaida, ban amince ba. Dole ne, ba zai yi ki janye ƙaran nan ba." Girgiza kai ta tana hawaye kafin ta soma faɗin, "Amma fa idan ban janye ba dole za ka tabbata a kurkuku kenan. Ba zan iya ganin ka haka ba." Girgiza kai ya tare da faɗin, "No Zubaida, please kar ki yi haka, na roƙe ki. Bai kamata ki yi haka a gare ki ba. Wannan yaƙin ba naki ke kaɗai ba ne, kina yi ne da matan duniya baki ɗaya. Ba Allah ki bar wannan zance. Let them get what they are deserve." Ta ci gaba da faɗin. Girgiza kai tana hawaye kafin ta ce, "Are you that blind ya je? Kai ne ka makance. We are talking of your freedom here." Daɗa matse hannunta ya kafin ya ce, "Baby, zamana a nan shine tabbacin ina fighting naki kenan, shine freedom ɗin. Ba za su taɓa ƙyale ki ba, ba za su taɓa ƙyale mu ba, ko da kuwa kin janye ƙaran nan. Sannan kuma hakan na nufin kenan ni ma na aikata laifin. Ba zan taɓa amsa laifin da ban aikata ba. Na san Allah na tare da mai gaskiya. Ba zai yiwu ba ma, ba zai yiwu ba wannan zaluncin su dai. Ina da filin na ƙarshe, komai na ƙarshe ya zo. Wannan kenan abinda suke nema kenan na wani hanya domin su tsere ma laifukan su." Ya miƙo hannu Hannunta cikin ƙarfafa mata ya shafi fuskanta kafin ya ce, "Don't give up, kar ki yafe dan Allah, kin ji sweetheart? Na san ina da gaskiya, Allah zai fidda ni." Ta kwantar da kanta. Goshinsu ya haɗu a waje guda game da limshe idanu, still hannayensu riƙe cikin na juna. Detective Amir ne da yake gefen su, tausayinsu ya kama shi, kasa jure matsayawan ya fice, zuciyar shi na faɗa masa sai ya san yadda aka yi inda ƙarfinsa ya ƙare wajen binciken wannan laifi. Insha Allah Jalal ba zai tafi kurkuku ba. Anna da Zubaida ne suke riƙe da hannun juna kafin su fito daga station ɗin. Wata mata ne da ta iso yanda suke tare da su, wata budurwa ce. Zubaida ta soma jan hannun Anna da sauri alamun su bar wajen domin yanzu haka 'yan jarida ne. Kafin su ankara tuni matan ta riƙo hannun Zubaida, fuskan ta ɗauke da hawaye da murmushi tare da faɗin, "Dole ki tsaya, Zubaida." Daga Zubaida har Anna kallon mamaki suka bi ta da shi. Matar ta sa hannu ta buɗe fuskanta kafin ta ce, "Ki ara mini kaɗan daga cikin lokutan ki, I promise dole zan kula da abin da ya kamata, ba za ki jima ba." Zubaida ta zare hannunta daga riƙon da matar ta mata kafin ta ce, "Baiwar Allah, ki haƙuri, ina cikin sauri ne." Anna ne ta yi saurin riƙo ta tare da faɗin, "Babu matsala, mu zauna a can." Nuni ta da wasu kujerun da suke gefe da Zubaida ta ɗan kalli Anna. Anna ta mata alama da hannu babu komai. Matar ta sake musu murmushi kafin ta ce, "Sunana Halima and this is my eldest elder daughter Maryam. Akwai ƙanwarta sunanta Siyama." Muryar matan ya soma rawa lokaci guda so lokacin da ta faɗi haka. Siyama was very yarinya ne da bata ji komai da komai da ya faru a halin yanzu, ita hujja ce, shaida ce akan haka. Tausayi ne ya canza mata rayuwa daga farin cikin da take ciki zuwa akasin na haka. Tsautsayin da muka rasa jin dariyarta da magananta sai kukanta na tsawon shekara 2 da muke ciki. Kuka ya kubuce wa matar da ɗiyarta Maryam ta ce, "An miki tashi mu tafi please, na san a yau haka ba za ki samu walwala ba, haka za ki ne da wannan abu a ranki, mu tafi." Ta dubi Zubaida ta ce, "Ku yi haƙuri kun ji." Ana ta riƙe hannun Maryam ta ce, "Don Allah ki bar ta ta yi magana, zai rage mata raɗaɗin da take ji." Ammi ta ɗago ta dubi Anna ta ce, "Ƙwarai kuwa ke uwa ce, kin san ya ake ji in an cutu." Murmushi ta yi kafin ta faɗi, "Siyama ta kasance tana farin ciki bayan faruwar wannan al'amari shekara 2, har yau ban taɓa jin farin cikinta ba. Bayan faruwar haka shekara 2 lokacin da ta ji labarin ki, tun daga wannan lokaci rayuwarta ya sauya. To ki gaya mini gaskiya, labarin ki ya zo? Labarin ki ya zama baya baya wuce mu. Kullum mu ne sayan labari, sai da muka ji labarin ki. Labarin ki ya zo mana da komai daidai da na 'yata, abubuwan da suka faru, amma wai kin zo kin janye ƙara, hakan bai mini daɗi ba. Me kike buƙata? Yana da kyau a ce sun tafi gidan kaso. To shikenan, gaskiya a halin yanzu ta yi kaɗanci a doron ƙasa. Dole ne za su karɓi laifinsu, za su karɓi hukuncinsu na laifin da suka aikata, a hukunta su." Maryam ta soma kuka tana ƙoƙarin miƙewa. Anna da Zubaida suka bi ta da kallo da tausayi sanda mami ta soma faɗin, "Ku yi haƙuri, ban so ku san labarin ba, ya zama dole ne ku sani labarin ta shigo naku. Siyama ta kasance ‘yata ce inda suka yi rafin nata. Mijinta ya kasance yana tare da ita. Mijinta ya gudu, ba mu san duniyar da ya tafi ba, haka zalika ba mu san me ke faruwa ba. Ya gudu da Siyama dai tana da ɗanta ɗaya da wannan mutumi. Ku gaya min wannan zalunci da me ya kama?" Kuka ne ya kubuce musu daga Ammi har Maryam ɗin. "Don Allah Zubaida, karki haka, karki haka. Yana da kyau ki ceci duniya da sauran mata. Kar ki janye ƙaran nan." Ba Zubaida kawai ba, hatta Anna sai da ta kasa tsaye da hawayenta, gabaki ɗaya sun kasa daina kukan da suke. Tausayi ne cika zukatansu. Hawayen Ammi da Zubaida kuwa inda suka zo har da na Annama ta magana ƙasa ƙasa. Wani sabon kuka kubuce mata. Sun jima a wajen dukansu kuka suke, babu mai iya ba ma wani haƙuri daga cikinsu. Ƙarshe Anna ne ta karɓi namban Ammi, saboda haka suka wuce suna tafiya. Zubaida kam ta kasa daina kuka, haka ta kife kanta a cikin wurin nan tana kuka, zuciyarta na mata zafi. Har cikin mota bata daina kuka ba. Ansar ya gama fakin ƙofar gida, wayo Allah, ƙofar ofishinsu. Anna ta riƙo hannunsa suka sauko daga sama ta ƙare mai kallo. Wajen ido huɗu suka yi da Barista Munir, sai murmushi yake. Kafa masa nasa suka so mai takawa, kamar daga sama ya ji wani irin murya wadda ta kira da ƙarfin gaske. Gaba ɗaya suka je suna kallon wacce ta yi kiran, ba kowa ba ne, Zulaihat ne. Umar da yake laɓe a bayan wata bishiya, domin zama zuwa yayi Zubaida tana sauka kuwa ya sace ta, in ta janye ƙara ya gudu da ita. Dama zuwa ya tana janye ƙara ya gudu da ita, kirjinsa yanke ya faɗi ganin Zulaihat. A fili ya furta, "Me take yi a nan?" "Eh, lallai kam ni zan faɗa maka me take domin ta zo tona asirinka ne. Don haka ka shirya fuskantar naka hukuncin kawai."
A gefe guda kuwa, kallon Zulaihat da Imam ɗin nan suka yi cike da mamaki, a hankali suka soma takowa gabansu. Farin cikin Barista Munir ne ya ɗauke sak lokaci guda, shafa malun kansa yayi wadda yana kallon ikon Allah. Ansar ne ya samu zarafin tambayar su mai suka zo yi. Zulaihat ta ɗago tana kallon Zubaida ta ce, "Na san na yaudare ki sosai ta yadda ba za ki sake yarda da ni ba, amma duk abin da ke faruwa ina nan a wurin kuma na san gaskiyan komai, everything na sani. Amin, ina buƙata, ina so in zo domin ni ce shaidan da kaɗai zai fidda Jalal. Jalal, I will give my testimony. Zan ba da shaida ta cewar Jalal ba shi da laifi saboda ina nan a lokacin da abin ya faru, na ga komai." Kamar almara suka ji batun, idan Zubaida inda ya kaɗa ya ja, ta matso kusa da Zulaihat kafin ta ce, "Ba zan yarda da ke ba a wannan lokaci. Ki faɗa mini me kike shiryawa yanzu kuma? Kin yi mini na ƙyale ki ana baya, amma ba zan ƙyale ki ki mayaje ba." Shiru kawai tai tana huce, ita kanta bata san za ta iya mutuwa kan Jalal ba har sai a yau ɗin nan. Anna ta ɗan riko hannun Zubaida kafin ta ce, "Calm down, my daughter." Hararan Zulaihat kawai Zubaida ke da rinannun idanunta kafin ta ce, "No Anna, wannan tana da abubuwa da dama." Ansar ya matso kafin ya ce, "Kin ji abin da ta ce? To shikenan, mu yi wasan game ɗin. Ki tafi tunda abubuwan suna nan a yanda suke." A nan ne Imam ya matso kana ya soma faɗin, "Ku kwantar da hankalinku, Zulaihat a halin yanzu ta canza ba kaɗan kaɗan ba, ina da tabbacin haka, iyakar gaskiyanta ta zo ta faɗa." Zubaida ta dube ta kafin ta ce, "Da gaske kike? Za ki ba da shaida ya je na zai fita?" Anna ne ta amsa, "Ƙwarai kuwa zai fita, na san ba shi da laifin komai dama." Gaba ɗaya kallon Zubaida suke yadda lokaci guda ta dibirbirce saboda murna. Zulaiha ta yi murmushi, ta yi murmushi ba kaɗan ba kafin ta ce, "Insha Allah zan faɗi abin da na sani." Ansar da Anna, annuri ya cika fuskan su, wayar sai ya ciro ya shiga neman layin Hafiz. Bayan ya ja gefe ya gama magana ne ya dawo wajen, suka yi fal da murna kafin ya ce, "Alhamdulillah, a halin yanzu mun samu witness, komai ya zo da sauƙi. Abin da za a yi kawai mu yi magana da lauya. Satin da za mu shiga dama za a shiga kotu." Ya je ya dubi Zulaihat da Iman kafin ya ce, "Yana da kyau mu yi abin na asiri." Zubaida ta riko hannun Zulaihat ta ce, "Ki zauna tare da mu zuwa lokacin shiga kotu." Ta yi murmushi ta ce, "Ba damuwa, I promise you zan yi komai da komai." Ta ɗan kalli Imam ta ce, "Mu je, brother." Ya yi musu sallama babu musu ya tafi ya nufi tasi ɗinsu. Gaba ɗaya ya rasa bakin godiya inda ta gama komai ta biyo ta tana rungume da ita. Rungumar Zulaiha ta sake tana mai mata murmushi har suka wuce. Anna ta musu godiya, Ansar ya miƙa ma Imam hannu suka yi musabaha ya ce, "Sai mun haɗu a kotu." Barista Munir ya rinka faɗin, "Shit, shit, shit." Lokaci guda motarsa ya wuce ba tare da wani abu ba. "No, no, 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 you can't do this to me. Ba zan ƙyale ki ba. I won't allow you to destroy me, destroy, destroy me." Cikin sauri ya wuce motarsa ya bi bayan Zulaihat ba tare da sanin su ba. A gefe guda kuwa Imam na fakin ƙofar gidansu. Kallon Zulaihat ta yi jin wani irin yanayi jugum kafin ce, "Kwantar da hankalinki, yanzu zaki samu kwanciyar hankali tun da kin sanar da su." Shiru ta yi kafin ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ba zai yiwu ba, dole akwai babbar matsala." Murmushi Imam ya kafin ya ce, "Abin da zaki fahimta kenan, babu komai insha Allah. And remember, you have me. I will always be by your side no matter what happen. Mu shiga cikin gida kafin tsohuwar nan ta shiga damuwa." Murmushi ta tana kallon Imam, ta buɗe murfin mota ta fito. Fitowa shi ma ya buɗe, yana shiga kuwa wani irin yanayin da suka shige gidan nan nasu. Zulaiha ta tsaya tana bin shi da kallo sanda ya nufi cikin gida rungume da jakar kayanta. Tausayinsa ya ƙara kama ta, domin kuwa san bata taɓa kallon Imam a matsayin namiji ba saboda ƙarancin shekarunsa. Ai kuwa dama namiji baya kaɗan yarinya. Ha. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, bayan ya shige gida tana tsaye, a hankali ya saɗaɗo ya cafke ta. Kan ta yi wani kataɓus ya toshe bakinta, da ƙarfin gaske ya nufi motarsa da ita. Duk wani wutsul-wutsul da take yi ta kasa kwatan kanta, ihun ba fita yake ba saboda toshe mata baki da ya. Da bala'in gudu ya sa ta a mota ya fice daga layin ɗin. Tashin hankali mara misaltuwa Imam ya shiga sanda ya ga babu Zulaihat, ba alamar ta. A rikice ya shigo gida sanar da goggo, hankalin tsohuwa ya tashi ba kaɗan ba. Ta fara kwantar masa da hankali tana nuna masa insha Allah ba abin da zai same ta da izinin Allah. Abubuwan da goggo take faɗi ba wai na fahimta ba ne. Wayar sai ya ɗauko ya fara neman layin Zulaihat, yana ringin ba a ɗaga ba. Bincika motar kawai take tana neman hanyar tsira ta ko halin kaka. Yana driving kuwa yana riƙe da hannunta tare da faɗin, "Zulaihat, kar ki kuskura, za ki faɗi ƙasa, akwai riski rayuwarki in kika faɗi daga nan." Bincike hannunta ta yi tana ƙoƙarin Gudu kuka take sosai tare da cewar, "Let me go, don't touch me." Makashi kawai ta bincike. Ganin da gaske za ta fita ne yasa ya danna wani uban birki gefen hanya. Da sauri ya zanna security lock baki ɗaya. Rungumo ta da ƙarfin gaske ya matse ta a jikinsa, hawaye na zuba tare da faɗin, "Zulaihat, karki aikata haka." Ture sa take da iya ƙarfinta tare da faɗin, "Let me go, kar ka kuskura, don't touch me. Kashe ni za ka yi nema? To me kake tunani za ka yi? Wannan ba Zulaihat ɗin da ka sani a da ba ne." Daɗa matse ta yi a jikinsa, muryar suna rawa ke faɗin, "Don't leave me ever again. Me yasa kika tafi kika bar ni? Ina kika shiga? Na neme ki ban same ki ba. Everywhere I look for you, everywhere I search for you, ko ina ban same ki ba. Please forgive me, ki yafe min, my love." Wani irin ƙarfi ne ya zo mata, ta ɓamɓare shi a jikinta, tana bin sa da wani irin mugun kallo na kyama da tsana tare da faɗin, "Buɗe min ƙofa na fita. Na tsane ka, ka buɗe min na ce. Ƙarya kake, baka sona. You love no one but yourself. Hatta Zubaida ba son ta kake ba. Idanunka sun rufe, ka kasa gane ita ma ba son ta kake ba. Ka kasa gane abu mai kyau da maras kyau. San kanka ya maka yawa da kuma open this wannan motar naka and let me go." Ta ƙarishe cikin tsananin ɗaga murya da fushi. "Rufa mini baki da Allah." Ya faɗi haka cikin tsananin daka mata tsawa, ya ci gaba da faɗin, "I love you, Zulaihat. I want be with you for the rest of my life, and I know you still love me. You still love me." Ya sassauta muryarsa, hawa yana zubo masa kafin ya ci gaba da faɗin, "Ban yi haka don wani abu ba sai saboda ke. Na yi duk abin da na yi ne saboda komai da komai ya zo mana daidai. Duk abin da kika gani ina yin shi saboda intention ɗin nan ne ya kasance haka. Na rasa mahaifina saboda su, ban buge su ba saboda Zubaida. Ban yi haka komai saboda ita ba. A'a, na yi ne saboda family na, su ne silar komai, su suka juya rayuwata har ya zo ya kasance a haka. Idan kuma na bar su, ban san ya zan yi ba, rayuwata ta lalace baki ɗaya. Zulaihat, ki saurare ni, kar ki bar ni don Allah, please." Kafaɗinta ya riƙe yana kallon cikin idanunta, fuskar tausayi da ya Allah sarki, zuciyar mata da rauni inda ya haɗu kuma da soyayya. Kallon cikin idanunsa take, hawa yana zubo masa a kuncinta. Ita ma tabbas iyakacin tabbas ba za ta iya yakice shi daga zuciyarta ba ko da wasa inda yake cikin wani yanayi. Daurewa ta yi ta sa hannu ta ɓamɓare hannunsa daga riƙon da ya yi mata. Girgiza kai kawai still ta tana hawaye, kana ta ce, "No, no, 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 ba za ka yaudare ni a haka ba a halin yanzu, alhali kuma an je an jefa wani a inda bai ji ba bai gani ba. Ba zan iya tafiya kurkuku na barki ba. Please don't do this to me." Da ƙarfi ta ce, "Jalal bai cancanci ya tafi prison a halin yanzu ba a kan laifin da bai aikata ba." Furzar da iska ya kafin ya danna lock ɗin nan yana ƙoƙarin a ɗaura mata seat belt. Kallon mamaki take bin sa da shi, baki na rawa take faɗin, "To ina kuma zaka kai ni?" Bai tanka mata ba, ya figi mota da ƙarfi inda ta shiga jijjiga murfin motar tana faɗin, "Ina zaka kai ni, malam? Ina zaka kai ni?" Ba tare da ya kalle ta ba, idanunsa na kallon kurta ya kwalta ya furta, "Yola zan kai ki. I'm taking you to your parent. We are getting married." Haka ƙirjin Zulaihat ya fara bugawa dam dam dam. Kun ji inda labarin namu yake har a halin yanzu dai. A gefe guda kuwa, mamaki ne ya hana Zulaihat furta ko da kalma guda. Kallonsa take yadda yake driving, ba sai an ce maka a zuciya yake ba, ba don komai ba. Glass dai suna ɗage saboda AC da aka kunna ne, su kansu sun tsorata da gudun da yake falfalawa. Girgiza masa kai ta yi ta soma bashi haƙuri, ganin faɗa da masifa ba nata ba ne. Banza ya da ya ci gaba da driving, domin kuwa idan sannan jajir, ba komai yake tunowa ba illa Zubaida. Shiru Zulaiha ta yi ta zuba masarautar Allah idanu, amma kam dai ta san dole ne sai sun yi isan cikin dare duk da dai gudun da yake zubawa, saboda Abuja to Yola ba nan kusa ba. To ya mutanen Bauchi kuma suke ne kam a asibiti? To ban san dai ya lamarin yake ba. To a can garin Bauchi kuwa, mutan Bauchi kuma na gaishe ku. A Bauchi ATBUTH. Zuwa wannan lokaci dai Baba Ciroma bai san duniyar da yake ciki ba sosai. Sun masa illa ba kaɗan ba. Maman Khalifa da ƙannensa ne suka ga haka kuwa suka yi ta shan kuka. 'Yan sanda ne suka karɓi statement ɗin Shatima. For second Shatima bai bar ɓangaren su mama ba, sai ƙoƙarin ba su haƙuri da yake yi. Inda suka fito masallaci domin gabatar da sallar magariba, Khalifa ya tsare Shatima yana faɗin, "Yana da kyau fa ka faɗi gaskiyar abin da ya faru. Menene ya faru a hanyar ko?" Shatima ya ajiye butar da ke hannunsa, da mamaki yake duban Khalifa kafin ya ce, "Sorry, ban gane me kake nufi ba. Me kake son ka faɗa kenan?" Ban Sani ba. Tambayar da nake maka shi kake faɗa mini. Idan yan fashi ne sun tare ku, to me yasa ba su nemi kuɗi ba? Sannan me yasa kai ba su maka komai ba sai mahaifina? Ho ho ho. Girgiza kai Shatima ya kafin ya ce, "Khalifa kenan, you have already, ka riga ka ji statement nawa. To me kake son ji? So kake na maka ƙarya? Iyakacin gaskiya ta na faɗa maka, nothing more, nothing more, nothing less. Idan haka kar ka ƙara min magana kafin rayukan mutane da dama su ɓaci." Don haka ya ninke hannu rigan sai ya soma alwala. Harara kawai Khalifa ke masa saboda ya rasa ma me zai masa, yayin da ni kuma na tattara ko matsayina nake cewar alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen littafi na 17. Ku yi min uzuri, mu je zuwa littafi na 18 wanda tare suke da ɗan uwan shi domin jin cikakken labarin Zubaida.